Saurari littafin Kisan Kanki. Ku shiga YouTube mun karanta muku wannan ƙayataccen littafi mai suna Kisan Kanki. To masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai suna Kisan Kanki. Wanda muke karanto muku littattafan Hausa. Har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Alƙawari kashi na ɗaya, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Ga mu a babi na 20. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Gadiba da Muhsina suka dawo gida. Ta tambayi katin da ya sai ya bayar, Muhsina ta ce a gurin ta bar shi. Nan fa ta fita a fusace, ta hau motar ta yi ta kaɗai, ta kuma nufi wajen da suka yarda wannan kati. Abin da ya faru kenan a wannan ɓangare. Bayan tafiyar ya sayyadi cikin wannan tamfatsatsiyar mota ta alfarma, ya bar su Gadiba kenan a cikin nazari. Idan ba ku manta ba, ya sayyadi ya haɗu da tsohon abokin shi wato Sabir, inda shi ma Sabir ɗin ya tafi cikin zulumi. Wai shin Gadiba kenan ta san ya sayyadi? Tambayar da ya ta yi wa kanshi kenan a daidai lokacin da yake ƙoƙarin tsallaka wani ƙaton titi. Ya sayyadi ya daɗe yana mamakin yadda suka daɗe ba su haɗu da Sabir ba, amma kuma ya ga ya fito daga motar Gadiba. Shin Sabir yana son Gadiba kenan? Tabbas, kowanne a cikin wannan ɓangarori guda uku yana cike da zulumi. Idan muka koma gidan su Lila, Lila ya sayyadi ya je kuma bata sami damar fitowa ba domin bata san kowaye ba. Tufa ta shiga cikin jimami. Shin anya ya sayyadi zai zo kuwa a mota? Mutumin da yake koyarwa kuma makarantar ma kusan fi sabilillah yake koyar da mu. Bana tsammanin hakan, kuma ya sayyadi ba ɗan ƙarya ba ne da zai ɗauko hayar babbar mota don ya burge ni. To, Allah dai shine masani, amma ina da yaƙinin tunda ina soyayya don Allah ba zan taɓa jin kunya ba. To abin da yake faruwa kenan, turka-turka ta kai turka-turka, kuma kowa yana sa rai a ran shi zai iya mallakar wanda yake da muradi. Sai dai ba nan take ba. A yanzu haka dai burin ya sayyadi ɗaya daga ciki ya tabbata. Uwa tale tunda suka je ƙauye ta ga wanda take so, to ta janye wutar gobar da ta kunno ya sayyadi na burin mallakar shi a matsayin uban 'ya'yanta. Turka-turka ta sake kaurewa tsakanin Gadiba da Muhsina babbar aminiyarta. Muhsina ta fara bayyanawa Gadiba cewa a ai kina da dama a yanzu haka ki sake ci gaba da nuna soyayyar ki ga ya sayyadi. Ba ta faɗi wannan magana ne don Allah ba, sai ta bayyana ne kawai don ita burinta duk wanda zai so Gadiba ya zama babban attajiri ne, domin rabuwa da ita ta lashe rabanta. Ya sayyadi kwata-kwata ba ma ya saka lissafin Gadiba yanzu a cikin tsarin shi. Ba mamaki hakan ya biyo bayan istikara da ine kan Allah ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi, kuma ya yi nazari akan cewa san maso wani ƙoshin wahala ne, sannan kuma gashi zai bar gida Najeriya ya zuwa babban birnin da ya fi kowanne daraja a duniya, wato Madinatul Munawwara. Shin anya kuwa yanzu ma zai yi aure? Abin da ya fara kai kawo kenan a cikin zuciyar shi. To, ita soyayya wata babbar nasara ce idan har ka so wanda yake son ka. To amma ba lalle ba ne kuma ka iya gane masoyinka na zahiri, domin Hausawa sun ce dariya ba so ba. Abin da ya faru kenan. Sai dai mahaifiyar Gadiba, Hajiya Ramma, ta yi rantsuwa kuma ta lashe takwabin cewa Ko ya za a yi, sai 'yarta Gadiba ta mallaki wanda take da muradi, wato kenan Ya Sayyadi. To amma kuma a ɓangaren Alhaji Maru, mahaifin Gadiba, bai san cewa wata ɗaukaka da matsayi Allah ya ɗaga darajar Ya Sayyadi ba. Shi ma ya fara cika bakin cewa inda ya kuɗi da sanin wasu manya a duniya yana amfani, to ya zama wajibi ko ta ƙarfin tsiya ne soyayyar Gadiba ta sami gurbi a cikin zuciyar Ya Sayyadi. Iyayen Ya Sayyadi babu abin da suke yi sai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da matsayin da ya ba wa ɗansu na gano cewa Allah ya mishi balaga ta ilimin addinin Islama, kuma har ya samu gurbi a jami'ar Madina. Allahu Akbar. Idan muka koma wajen ɗan lambu mai kayan miya, shine mai gidan Ya Sayyadi, wadda aka riƙe alfarma Ya Sayyadi zai ka taya shi sai da kayan miya a unguwarsu. Kwana biyu Ya Sayyadi bai sami damar ɓullawa ba. Can baya idan kuka tuna, akwai wata kyakkyawar budurwa wadda a wajen sayan kayan miya ta ci gaba da kallon Ya Sayyadi, a daidai lokacin kuma da ya yi ƙoƙarin miƙa wa wata bazawara kayan miya har ta yi ƙoƙarin taɓa hannun shi. Sannan wata tsohuwa ta yi kururuwa cewa, "Kana zaune lafiya, ɗan lambu, ka je ka gayyato wani yaro mara kunya, kullum shi kenan da jallabiya, har yana ƙoƙarin taɓa hannun matan aure. To idan baka yi wa kanka ba, wallahi sai ya tarwatsa maka sana'arka." Duk wannan ya biyo bayan lokacin da Ya Sayyadi yake cikin kaka na kayi. Yau gashi cikin alfarma ta Allah Subhanahu wata'ala Ya Sayyadi zai tafi zuwa ƙasa mai tsarki. Rayuwa kenan. Ɗaliban makaranta sun shiga zulumi, shin cewa Ya Sayyadi wai me yasa baya shigowa makaranta kwata-kwata? Malam Babba yau ce rana da zai bayyana musu irin ci gaban da ɗalibin shi kuma malami ga waɗannan ɗalibai, wato Ya Sayyadi, ya sami shaida da kuma lambar yabo, sannan ya samu ci gaban ya zuwa ƙasa mai tsarki. Ɗalibai sun haɗu suna cikin aji, maimakon su ga Ya Sayyadi ya shigo, sai suka ga Malam Babba da kanshi ya shigo, yana murza gashin baki domin baya son wasa. Dogon gemu ne da shi kuma ya yi mishi lalle. Kallo ne ya koma ƙasa. Ɗalibai suka ci gaba da kallon juna. Huddad, Karajina, Muhusina, Gadiba da kuma Lila, har da ma sauran ɗaliban da ke gefe da gefe waɗanda ba sa ga maciji da junansu. Kowa ya shiru. Malam Babba ya gyaran murya, sannan ya zo gaban allo ya tsaya. "Na ba ku minti 2, kowace ta fito da littafinta." Cikin muzurai yana kallon su. Wata ƙaramar yarinya ce daga cikin ɗaliban makarantar sabuwar zuwa. "Ni dai malam, wallahi ban zo da littafi ba." "Duk wanda bai zo da littafi bai tashi fita." Har ta miƙe sai Muhsina ta ce mata, "Ke, dawo ki zauna, ai ba faɗa mana za a yi darasi da littafi ba." Shafa gemun sai ya kalli Muhsina ya ce, Ke mata shi ki fita." Ta miƙe kenan sai Gadiba ta dafa ta, ta ce, "Don Allah malam Babba, ka yi haƙuri, wallahi duk ba mu san cewa za a yi darasi da littafi ba." Daka musu tsawayi ya ce, "To daga yau sai yau kada wacce ta sake shigo mu makaranta ba tare da littafi ba. Kuma darasinmu na yau shine ga 'yan matan da suka wuce shekara 40. Idan kika kai wannan lokaci biki aure ba, kuma kika ci gaba da shan magunguna na tsaye da al'ada, to ba lalle ki iya haihuwa ba." Sake zazzaro ido suka yi, a matsayinsu na su suna ganin ba su fi shekara 20 ba, 22, 18. Wai wani irin darasi malam yake ne a wannan ajin? Abin da ke kai kawo kenan a junansu. Can sai aka ga Lila ta zaro wayarta ta ce, "Hello, waye yake magana?" Malam Babba abin mamaki ya bashi, ya ɗago kai ya kalle ta ce, "Ke a ajin kike waya?" "Malam, dan Allah ga haƙuri, wallahi ne zazzaɓi ne ma yake damuna, na zata likita ne ya kira ni." Ya Sayyadi ne ya ce, "Ismi Ya Sayyadi." Wani tsalle ta yi ƙara wadda ta ɗauki hankalin dukkanin sauran ɗalibai, hatta ma sun jan da ke kula da ofis ɗin Malam Babba sai da ya garzayo ya shigo izuwa wannan aji. "A me ke faruwa?" Abinda masinjan ya faɗa kenan cikin tashin hankali. Furkarsa a turmushe ya kalli Malam Babba ya ce, "Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja da rai, Allah ya kawo babban rabo.
Malam Babba ya ce amin. Hankalinsu ya sake koma kan Lila. Ke, me yake daminki? Ta yi shiru ɗan kaɗan, sannan ta sake ɗago kai ta kalli Malam Babba, ta ce, Malam, dan Allah ya mun afuwa, gida zan tafi. Malam Babba ya ce, ba za ki fita daga aji ba sai kin bayyana mana abin da ke daminki, domin bisa alamu na ga zuciyarki nema take ta buga. Bata ba shi amsa ba, ta fito a guje, inda ɗaliban makaranta ga baki ɗaya hankalinsu ya tashi, daga ciki ma har da yaran da suka yi ƙoƙarin tada iska. Malam Babba maimakon faɗa ya koma karanta Ayatul Kursiyu da Laƙada Ja a Kundal Ilafi, sannan ya ce dukkanin ɗalibai su karanta Falaki da Nasi. Wannan yana nuna cewa Kursiyu tana maganin aljanu kenan. Tabbas makarantar Malam Babba yana zaburar da su, musamman a yin azakar. Lila gida ta nufa a guje, don ko jakarta ma bata ɗauka ba. Jin kalma guda ɗaya da ya Sayyadi ya bayyana mata cewa shine farin cikinta da burinta a rayuwa, mallakar ya Sayyadi a matsayin uban 'ya'yanta. Wow, ashe so haka yake? Tamkar kananzir ne ya zube a kan siminti, yakan yi mamaya ya cinye ko'ina. Kuma so idan ya ɗisa a zuciya, tamkar ka ɗauko kwalbar turare ne ƙarama ka jefa ta a cikin tanki, kowa ya ɗanɗani ruwan sai ya ji wannan ƙamshin. Ashe so makamashi ne da ke ƙone sassan ko'ina na zuciyar mutum. Idan kuwa so haka yake, to Gadiba ta kamu da tsananin ƙaunar ya Sayyadi fiye da yadda yake son kanshi. Samari da yawa ba su san sirrin da so yake da shi ba. Idan za ka auri mace, ka auri wadda ta fi son ka. Idan ka auri wadda ka fi so, to sunan ka sorry da kalmar Turanci. Na san za ku ce mai yasa haka. Soyayyar mace gare ka, ta taho gidanka ne domin ta nemi aljanna. Idan kai ka fi santa, a ko da yaushe za ka kasance kai ne kake ɗawainiya da ita. Ba za ka iya tashinta ta yi girki ba, kai za ka yi mata wanke-wanke, kai za ka nemo mata abin da za ta ci. To wannan zai sa a zuciyarta ta kasa neman aljanna da ta zo gidanka. To abin da ya faru kenan daga ɓangaren Lila da kuma amsa wayar ya Sayyadi, wadda ake kallon shi ɗan talakawa, gidansu ko murfin ƙofa babu. Mahaifiyar shi tana da larurar gani, haka ma mahaifin shi ba su da komai. Sana'ar shi yankan farce. Daga baya aka sama mishi wajen da zai ɗan kara ya nemi abinci a wajen ɗan lambu mai kayan miya. A yau ya Sayyadi ya sami damar tafiya jami'ar Madina domin koyar da wasu. Ashe kenan talaka yakan iya zama attajiri. Bahaushe ya yi gaskiya ya ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Nasarar rayuwa tana tare da fafutuka da kuma addu'a. Kada ka rena wadda kake ganin ba kowa ba ne a yau, zai iya yiwuwa a gobe shine nasarar al'ummar wannan yankin gabaki ɗaya. Ƙanin mahaifin Lila wadda suka yi tattaki zuwa gidansu ya Sayyadi domin neman lamuncewar shi ya aminta da auren yarsu. Yau farin ciki ne ya mamaye mishi ko'ina, domin ya daɗe yana yin addu'a. Ko umarar da ya je, ya ɗaga hannunsa shabaki yake cewa, ya Allah, ‘yar ɗan uwana babu abin da take muradi face mallakar wannan matashi mai cike da haƙuri wadda ake kira da ya Sayyadi. Allah, na roƙe ka dan soyayyar da kake wa shugaba wadda dan shi kai soyayya, ka mallaka wa ‘yata wannan yaro idan alkhairi ne. Cikin farin ciki ya dawo daga ƙasa mai tsarki. Hakan yasa yake jin cewa mallakar ya Sayyadi a ahalinsu babban alkhairi ne. Kuɗi baya iya sayan soyayya. Za ka iya mallakar wadda kake so da kuɗi, amma ba lalle ka iya mallakar zuciyarta ba. Kuɗi baya iya sayan martaba da muhibba. Za ka iya ba da kuɗi ka tafi a zage ka. Kuɗi baya iya sayan ilimi da kuma wani sirri wadda nan gaba zan bayyana muku shi. A yau Gadiba ta faɗi wanwar a karɓar soyayyarta da take fatan samu daga wajen ya Sayyadi. Gashi kuma Lila ta tsinci dami a kala. Yau ya Sayyadi shine ya zama tauraro farin wata wadda zai mallake ta da izinin Allah cikin rayuwa mafi inganci. Kenan Lila za ta iya barin gida Najeriya ta tafi Madina?
Tunda sun ce yana da damar tafiya da mutum uku? Idan kuwa har zai tafi da mutum uku, to akwai Lila da mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi. Mahaifin Ya Sayyadi akwai wani lokaci da ya bayyana mana cewa ya auri mahaifiyar Ya Sayyadi tana da gani kamar yadda kowa yake gani. Bayan aurensu kuma ta samu larurar rashin gani. Kenan mafarkinsa na samun sauƙin idon mahaifiyar Ya Sayyadi zai tabbata? Komai rabo ne, amma babban rabo shine haifar ɗa na gari, domin yakan zama sadakatul jariya a cikin al'umma. Ya Sayyadi a yanzu haka ya kira direban shi domin ya ɗauke shi kai shi gidan su Lila. Ita kuma Lila a yanzu haka ta taho gidan su Ya Sayyadi. A mota ya hango ta yana ƙwalla kira, amma Lila bata ji ba. Ta taho tsallaka wani babban titi ne, sai wani mai tifa ya taho a guje inda ya ƙoƙarin kai mata hari. Wow! Lallai Lila ba lallai ta iya tsallakewa ba, amma yanzu haka ya ja birki, sai dai an ga Lila ta faɗa cikin wani babban rami da ke gefe, wato kwalbati. Ko me ya faru? To ma saurare, ku bi mu sannu hankali don jin yadda za ta wakana a babi na 21. A madadin mawallafin wannan littafi, wato MIM, sai kuma kamfanin Rimi Online TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku. Kuna da damar tuntuɓar mu a wannan lambar waya domin rubuta tarihinku ko na wani ahalinku ko kuma wani abu da kuke so a ajiye a karance domin wasu su amfana. Lambar ita ce 07034535578. Ni da na karanto muku shi sannu a hankali, Muhammad Ai Muhammad a soke lefe da ke mu haɗu da kowa shiri na gaba. Saduwar alkhairi. Ku shiga YouTube mun karanta muku wannan ƙayataccen littafi mai suna Kisan Kanki.